Har manzo da wanda suka yi imani tare da manzon su ce wai yaushe ne nasarar Allah nan za ta zo ne, saboda sun girgizu, wahala ta yi wahala don akan imani. To duk wannan jarabawa ce, mu ma a ciki miki. A yau kafin yanzu la'asar ɗin nan, ka san jarabawa nawa Allah ya maka? To ka ci ko baka ci ba? Ka ci ko baka ci ba? Yana da kyau mu sani cewa Allah yana jarraba mu fa a kowane lokaci. Amma kada mu tura jarabawan Allah, ai mutum da mu mun ce mun yi imani kamar murji'awa kenan muka zamo mu shi kenan. La, cikin jarraba mu ake kullum. To annabin Allah da aka jarrabe shi fa atammahunna, sai ya ci. Annabin Allah Ibrahim ya ci wannan jarrabawa. To ai ko yanka ɗan shi ba ƙaramin jarrabawa ba ce. Je ka yanka ɗanka, ɗanka ya taso daidai lokacin da za ka amfana da shi, sai kuma aka nuna ma ta mafarki ma, ba umurtanka aka yi ba ma, ya Ibrahim je ka yanka. Mafarki ya yi kawai yana yanka shi, kuma tun da ya san ka'idar cewa mafarkinsu gaskiya ne, to gashi nan an gani, ka dai gani, mu ga me za ka yi. In mu ne sai tawile tawile, watakila shaidan, watakila fasarar shi ba wannan ba ne, watakila ai ma dai umarnin ne, ai zai mun wahayi zan ji. Ƙila in mu ne sai bai ci tunanin haka. Amma annabi Allah Ibrahim saboda gaskiyan shi, ɗan nan bai yi ma Allah ruwa ba. Allah ya bashi bayan girman shi, ya kuma ɗauke shi ya je daidai zai yanka, sai Allah ya fanshe shi da rago. Sai ya fanshe shi da rago mai kyau. Sai aka yi mai kira, an ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. Ibrahim, ka gaskata wannan ru'ya, wannan mafarki, ka gaskata. To kaga ya ci jarabawa. Jarabawa nawa za ka yi ta ƙirga su, an mai jarabawa da yawa, kuma duka yana ci. Duka yana cin jarabawar shi. Don haka da Allah ya ga wannan ƙoƙari da ya yi, ƙala inni ja'iluka lin-nasi imama. In Allah ya ga dama sai ya baka, ka ci jarabawa to ka tsira, ya ishe ka. To amma sai kuma Allah ya bi ka da sakayya mai kyau kuma. In ka ci jarabawan Allah sai ya baka kyauta kuma, ba sai ya baka haka ba. Don haka sai ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, zan sanya ka zamo jagoran duniya gaba ɗaya na mutane. Kuma haka ya zamo Ibrahim. Kowa yana cewa Ibrahim nashi ne, kowa yana cewa Ibrahim nashi ne. Qala wa min zurriyyati, ya ce daga cikin zuriyata ma. Bai mance zuriyar shi, yana son shi zuriyar shi, yasa kullum muna ma zuriyan Ibrahim addu'a. Wasu ka ce dukkanmu mun shiga ciki, duk musulmi ya shiga, da dukkanin wanda suka zo su na bani Isra'ila duka sun shiga. Wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin. Allah ya ce to amma sai dai azzalimi cikin su ba zai wannan kyautatawa ba za ta shafe shi ba. Wanda bai yi makan adalci yayi aikin da'a ba, ba zai shiga ba. Kuma ya ce wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas, ka tuna lokacin da muka sanya gidan Ka'aba wato bait mathabatan lin-nas, makoma ga mutane, makoma da mutane duk za su dawo Ka'aba. Ibrahim aka umarta ya gina, ya zo ya gina tare da taimakon ɗanshi Ismail. Ya gama wannan ginin ya yi addu'a, rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan gini da muka yi. Allah kuma ya karɓa. Suka tsaya shi da zuriyan shi suka tsaya a nan wurin abin nan suka yi addu'a kamar yadda ake faɗi nan maƙama Ibrahim wanda yake gefen Ka'aba, wanda aka rufe da ɗan wani ɗan gilashi wanda za a ga sahu haka a ciki. To wannan girma da Allah ya ba Ibrahim da zuriyan shi har yau yana bin musulmi, saboda su ne suke kan hanyar Ibrahim har yau. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, kuma ku riƙi maqami Ibrahim ya zama wurin sallah. Yasa duk wanda ya je umra ko hajji zai je yi sallah raka'a biyu a maqami Ibrahim, wannan guri da Ibrahim ya tsaya yi addu'a, aka wato aka karɓi aikin nashi na gina Ka'aba da yayi.
Shi da ɗan shi Ismail. Ka yi ɗawafi, ka tsaya kai nafila raka'a biyu, saboda cikan mutane yanzu ba ma ka iya yi a wurin, sai duk inda ka samu a nan cikin yankin kai ya wadatar insha Allah. Saboda yawan cikan mutane, duk almushaqqa tajlibu taysir, duk inda mushaqqa je tsanani za a zo maka da sauƙi. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Ko muka yi umarni ga shi Ibrahim da Ismail su tsarkake wannan gida nawa, wato su tsarkake wannan masallaci na abin nan na Ka'aba, lit-ta'ifina, ga wanda suka zo yin dawafi, wal akifin, da wanda suka zo yin bauta a wurin, war ruk'i sujud, da masu yin sallah ruku'u da sujuda. A gyara gidan domin su samu dama su zo su yi sallah, kuma sun gyara sun tsaftace wannan gida da ake zuwa a yi sallah ciki. To nan za mu shiga yakbiru ta'ala an abdihi wa khalilihi Ibrahim alaihi salam muttafaq ala imamatihi wa jalalatihi. Wato Allah madaukakin sarki ya ba da labari, yana ba da labari akan bawan nan nashi kuma khalilin shi, wato badaɗin shi Ibrahim alaihi salam, al-muttafaq ala imamatihi. Duk an haɗu akan imamanci shi, duk an haɗu akan imamanci shi, dukkan addinai sun haɗu akan girman Ibrahim alaihi salam wa jalalatihi, da kiman shi, allazi kullum min tawa'ifi ahlil kitabi yadda'ihi. Kowane yanki daga cikin mutanen Ahlul kitabi suna kiran Ibrahim nasu ne, Ibrahim nasu ne, Ibrahim nasu ne. Bal wa kadhalika al-mushrikuna, kai har mushrikai ma masu bautan gumaka a Ka'aba a wancan lokacin suna kiran Ibrahim nasu ne, saboda shi ya gina wannan Ka'aba, amma su suka ɗibo gumaka daga Syria suka zo suka zuzzuba ciki suna musu ɗawafi, maimakon su batta kamar yadda Annabi Allah Ibrahim ya gina ya batta. To har su ma sun ce Ibrahim nasu ne. Anna Allah ibtalahu wamtahanahu bi kalimatin, Allah ya jarrabe shi, ya jarraba shi da waɗansu kalmomi, ai bi awamir wa nawahi, umarni da hani. Allah ya umarce shi da abubuwa, ya kuma hane shi kan wasu abubuwa. Kama hiya adatullahi fi ibtila'ihi li ibadihi, kamar yadda ya zama al'ada, ta zama al'ada ta Allah wurin jarraba bayi. Kowane bawa Allah yana jarraba shi ya gani. Annabawa ma ana jarraba su. Annabi Dawud shi ma an jarrabe shi. Wato duka ana jarrabar su, nan take suna ganewa. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Nan da nan za su gane an jarrabe su ne, su tuba, su nemi gafara, su yi ma Allah sujada. Liyatabayyana al-kadhib alladhi la yathbitu inda ibtila, domin makaryaci da baya tabbata lokacin jarabawa a iya gane shi. Kun gane? Eh, mun gane. In an zo jarabawa kuma sai a ga mutum biyu ko uku suka ci, duk sauran sun faɗi, kuma an ce an gane. Ko musulmi ne? Eh, mu musulmi ne. To sai Allah ya jarrabi imanin mu, sai kuma a faɗi, sai ƙwara kaɗan su ci. To Allah yana yin irin wannan jarabawa. Shi yasa duk abin da ka karanta ka yi imani da shi, to ka sa shi a zuci ka aikata. Amma in ba haka ba, ko jarabawa ta zo sai ga mutum ya faɗi. So da yawa jarabawan Allah na zuwa sai mutum ya faɗi. Sai a jarrabu mutum da mukami, sai ga ya juya ma gaskiya baya. A jarrabu mutum da kuɗi, ya juya ma gaskiya baya. Ya sha faruwa. Kamar yadda aka jarrabi Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min qaumin Musa fa baga alaihi. Da Ƙaruna cikin mutanen Musa ne, amma sai ya zo ya ɗagawa kuma ya zama abin da ya zama. Don haka jarabawan Allah na da yawa, da yawa sai su faɗi. Kamar yadda Hirakal, sarkin Rum ko malikin Rum, ya samu nashi jarabawa. Ya yi imani da ya karanta wasiƙar manzan Allah sallama, sai ya san wannan annabi ne. Ya tambayoyi aka ba shi amsa, ya ce ya sallama. Ya haɗa mutanen gwamnonin shi gaba ɗaya su zo fada. Sai da suka gama haɗuwa sai ya gaya musu cewa annabin da muke jira ya bayyana, don manyan kiristoci ne su. Annabin da muke jira ya bayyana, gashi nan kaza, abin da kuke Abin da yake zai tsirar da ku, tsiran ku kawai ku yi imani. Suna jin haka sai gunaguni, gwamnoni suka mai tawaye, suka tafi za su fice daga fada, suka tadda an kukkulla ƙofofi. To kaga wannan jarabawan da ya shiga babba ne. Yana ganin haka kawai sai ya kira su ya ce, ku dawo, dama na jarrabe ku ne in ga ƙarfin imaninku ga addininku na Kiristanci, kuma na ga imaninku ya yi ƙarfi ƙwarai, don haka ku je, na yadda da ku. Duk sai suka mai sujada, duk sai suka mai sujada, ya waske. Sai suka mai sujada cewa wannan yana nan akan abin da suka san shi, jagoransu ne na imani da duniya. Suka mai sujada, sannan ya sa aka buɗe musu ƙofa, kowa ya koma jihar shi ya ci gaba da aiki. Shikenan ƙarshen labarin shi kenan, na kamar da Imam Bukhari ya ruwaito mana. Ya mutu kafiri, ya fasa imani, ba kamar Najashi ba. Najashi ko ya tsaya akan imanin shi. To jarrabawa haka take zuwa ma mutum, ko dai ka ci ko ka faɗi. Dama annabi sassan ya ce kowa mutum da safe fa yana ba da imanin shi, yana siyar da kanshi ne, ko dai ka ‘yanto ta ko ka siyar da ita. Duk wanda ya fita, kullun nasu ya gudu, kowa ya fita ya tafi inda zai je, to ɗayan biyu ne, ko ka dawo da imaninka ko ka bar shi a can ka siyar. Shi yasa sai an yi da addu'a, sai ka haɗa da addu'a. Allah ya tabbatar mana da imaninmu, ya bar mu musulmi, kuma wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Allah ka ɗauki ranmu a musulunci da cikawa da kalmar la ilaha illallah. Insha Allah wannan za mu tsaya saboda lokaci yayi, sai mu tashi ya kabiru ta'ala ana abdihi wa khalilihi Ibrahim, in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Ko da tambaya ko ƙarin haske, to sai mu tsaya nan insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.